أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبو القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. To mun koro karatu ne ba a kan gaba muka tsaya ba na batun waɗanda aka kira su da su fita domin jihadi a tafarkin Allah don kare wannan addini. Ka ce wannan yana ta'alluki da fita Tabuka. Mutane ya shahara wajen su karkacewa yaƙin Tabuka, amma kamata ya ce musu kai harin Tabuka ba tunda ba a kuma yaƙi din ba. To duk magana akan wannan ne. Za mu ci gaba daga aya ta 49, wa minhum man yaqulu udhalli wa la tabtini. Wanda an fara faɗan wannan manan karatun jiya. Daga cikinsu akwai mai cewa yi mini izini kar ka fitine ni. Wannan ya ce tushiru hadhihi al-aya ila hadithatin khassa wa hiya anna ko jadda ne sunan Jadda bin al-Qais, sunan mutum ne Jadd bin al-Qais. Nan ya ce ko Ulhud ne, ya yi dai sunan ne da amma nan ne Wike da Jadd bin al-Qais ya fi ya zama fi zama daidai. Yana cikin dattawan munafukai shi Jadd bin al-Qais. Ya nemi izini, ya nemi uzuri dangane da zuwa Tabuka saboda shi mai son mata ne, kuma yana jin tsoron in ya ga yan matan Rum kar ya fitinu. Haka da ya ce, wato ya ce ya Rasulullah inni rajulun mustahtirun bin nisa fala tabtini bi banatil asfar. Suna ce ma Romawa haka nan banul asfar. Ainihin nau'in asfar shine wanda muke ce ma da tsohuwar Hausa fatsi, shine ruwan ɗorawa. Ruwan ɗorawa shine ainihin wato mutane akwai baki, akwai fari, akwai kuma baina baina. Ko ba lura bai cika kamar yadda mu su ma da Ingilishi ma wasu Ingilishin Najeriya suna ce ma mai hasken fata yalo, haka suke ce mashi, wato saboda ba su ce mashi ba, suna ganin ba fari ba ne ba ja ba ne, da fari da ja da baki da ɗorawa da rawaya duk kinaya ne, don asalin jikin mutum baya kama da wannan na sosai. Ko an ce fari ba kamar farin auduga ba ne, suna ne dai kawai, to launi ne, sai ana ce masu asfar saboda jikinsu yana ɗan duka ya zuwa duhu duhu haka, fari ne mai ɗan duhu, sai ana ce masu banul asfar, su ne Rumawa ke. Ce kar ka fitine ni da ‘yan matan banul asfar. Ne ce Farra ya ce ana ce ma Rum asfar domin Habashawa sun galaba akan nahiyar Rum, sai ya zama ‘ya'yansu sun ɗan ɗauki baƙin Habasha da farin Rum, sai launin sai koma asfar mai ɗan fari mai ɗan duhu. Sai wannan ayan ta sauka. Daga cikinsu akwai mai cewa yi mani izini, wato kar in tafi yaƙin nan, wala tabti ne, kar ka fitine ni. To wannan hasatan ta ishara ga wannan hasatan ne da masu uzuri ire-iren nasa, ko ba lalai ta kamar mai irin wannan na shi Jadd bin al-Qais ba, ko ba wanda zai zo ya kawo wani tsura. To wannan ta magana dai hasata akan cewa wannan da masu farsa su ce ai wannan wani Aljanna bin Qais ne wanda ya ce kar a fitinin shi da yan matan asar. Wato wannan kana ganin kana iya ganin cewa tsuran kada mutum ya je jihadi yana iya zama kowane iri, har da irin wannan, wai shi zai fitinin in ya ga yan mata, saboda haka bashi ya zama shi, saboda yan matan Romawa in ya gansu zai ji sha'awa. To kaga in ya zama shi bai je ba ya huta.
To inda irin wayannan tsurori ai kaga ba ranar zuwa jihadi kenan. Kamar yadda makaranta a Nahjul Balaga suka idan lokaci Imam alaihi salam ya ce idan lokacin sanyi ne sai su ce saurara mana sanyi ake har sai sanyi ya ɗan yi sauƙi. In sanyi ya yi sauƙi su ce to kuma an shiga zafi, ai saurara mana sai zafin ya yi sauƙi. Zai ce to idan kuna jin tsoron zafin rana to za ku fi gujewa zafin takobi. An ke cewa ai zafin takobin suke tserewa sai suke kawo, kaga ba ranar da za a je ke don kullum in ma wannan ne ko in ma wannan, ba ranar da za su je ne da ke. To ala fil fitina saqatu, a cikin fitina suka riga suka saraya, wato sun riga sun faɗa ma fitina wanda ya fi muni daga fitinan da suke gujewa. Wato nan kamar misalin wannan yana cewa shi kar a fitine shi da fitinan sha'awa, a ji a sa shi inda zai ga abin da zai sha'awaita. To idan bai je yaƙi ba saboda wannan dalili, to ainihin zai faɗa ma fitinan da ya fi wannan, shine zai faɗa jahannama saboda ƙin zuwa jihadi. Ai kaga ya faɗa fitina babba ko? Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Kaga ma wato kaga ya nuna maka ma'anan rizilin ta sakato din. Ya faɗa babban fitina na ƙin taimakawa addinin Allah. Saboda haka wannan fitinan sakamakon ta tafi wannan da yake cewa yana gujewa. Mun kaddara ma inda gaske ne fitina din ya guda, to ya faɗa wata fitina da tafi muni, kuma jahannama za ta rutsa da kafirai. In tusbaka hasanatun tasu'uhum wa in tusbaka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qablu wa yatawallaw hum farihun. Idan kyakkyawa ta same ka sai su tamuna na musu, in musiba ta same ka sai su ce to mun ɗauki al'amarinmu tun da ma, wato mun riƙe al'amarinmu tun da ma, wato da ba mu je ba. Kaga lafiya tun da ba mu bi shi ba. Su juya suna masu farin ciki. Kada ahsana amrana min qabl, wato kenan mun kiyaye kawo kanmu. Hazarna anfusana kenan. Wato kaga idan da aka je yaƙi alhali sun nemi uzuri ba su je ba, sai su ji labari ya zo cewa ka ai an kashe sahabban annabi da yawa, kuma shi annabi ma da ƙyar sha. Za ka san kaga da mun je da muna nan cikin kasassu ko kamammu ko masu rauni, amma kaga yanzu azuma amrana, kaga mun kiyaye kanmu, mun kiyaye kanmu. Kaga tunda ba mu je ba shikenan, kaga lafiya, kaga yanzu mun tsira. Da mun je da mu ne muka sha wannan wahala. Ko kuma a dawo a ce ka ai ba ganin mu ya aka ce an sha wahalar yunwa da kishi ga zafin rana, da mun je duk da mu ne aka sha wannan uban wahala da ahzuna amran. Yawa kaga mun kiyaye kanmu. Sai waye ta wallahu hum farihun, su juya baya suna farin su yawa maganin su kenan. An ce musu yaƙan Romawa ta usna irin yaƙan Laraba, ai ga irin ta sun je an biji biji da su. In kamar da jiya din kim ku bayan cewa in abin Allah ya kiyaye da a ce misali sai a burin Romawa misali cika ba zai cika ba da ba, tunda abin da suke jin tsoro kenan. Mukaddara su da aka je sai aka ce an kashe annabi din da duk wanda suke tare da shi. To su wa'annan da ba su je yaƙin ba mai kuke tsammani za su yi? Aka ce ga Rumawa nan sun danno za su zo Madina ma, sai su fita da fararen tutoci su ce sun bi. Idan kuma da za a ce ai gashi an koro annabin ya zo a guje misali, Allah ya sauke haka nan bai yiwu ba kuma zai yiwu ba. To tunda su ai hazar suka ɗauka sun kiyaye kansu ne ai, inda a ce ai gashi na a guje an biyo shi, to za su riga shi fita Madina, ba fita za su su kare shi, yawa za su fice. Wato dama ainihin suna tsammanin za a kashe annabi ne da wanda suka bi shi, saboda haka shi yasa ba su ba. To haka kuma a yaƙoƙin baya wannan ka ɗauka bisa ƙaddarawa kenan, in ka muƙaddara in hasana ta same ka za su yi baƙin ciki, in kuma mummuna ta same ka su yi farin ciki. To a A yaƙoƙin bayan abin da suka yi ke ran da duk aka fita, in aka dawo aka ce ai an karkashe mutane da dama, sai su ci kaga da mun je da mu ne aka kashe, kamar yadda suka yi a Uhud, wanda Abdullah bin Ubay bin Salul ya dawo da sulusin mutane, kimanin mutum 300 da yan kai ya dawo da su. To kaga su wa'annan da suka ji labarin an kashe mu'minai 70, ai kaga kuma an jijjima mutane da dama rauni, ai kaga za su ce a da muna nan da mu ne muka ci wannan wahalan ko aka karkashe, kaga ai ahazna amra, sai su ta murna shi to ai su suka ja mu kansu. Abdullah bin Ubay bin Salul sai ce ai da ya bi shawara na da kowa sai ya zauna a gidansa. Alhali shawaran da ya bayar na amurkushe annabi ko ba lura ba, ya za a ce mutum kowa ya tsaya ya kare gidansa a ƙofar gida, mayaka su shigo gari, ai kaga su kashe ɗaya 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 kenan, shi ko zai musu maraba ne, dama sun san shi sarai yana ma zuwa maka ya sadu da su a tattauna, sannan ya maza maza ya dawo. To kaga wato dama can idan musiba ta sami annabi suna farin ciki, in ko aka ce annabi ya fita suna tsammanin za a murƙushe shi, kamar ranar yaƙin Handak sai aka ce an dawo da ganimomi masu yawa, ba a gamu da wani kaidi ba, ha sai su ta kai su da matsan haka za ta kare ba wani wahala, da mun je. Sai su ga an dawo da ganima mai yawa, sai suka ci zan yasa ina ma da su a ɗiban wannan ganima. Kullum yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Kace ba abin da yake samun mu in banda abin da Allah ya rubuta mana, shine ubangijinmu mai jibintan al'amuran mu, kuma ga Allah mu'minai su dogara. Wato mun dogara gare shi ne, dama ga Allah ne mu'minai ke dogaro. Kace idan abin hasana ta same mu ne wanda ko kuke bakin ciki, to daga Allah ne. Haka za ku bar kuma in musiba ta same mu, shi ma daga Allah ne. Kuma duk abin da ya same mu dama rubutacce ne, haka Allah ya kaddara. In abin mu je ne a waɗansu a kashe waɗansu mu, to a wurin mu wannan haka Allah ya so, kuma alkhairi dama rubutacce ne. Wanda aka kashe to dama Allah ta'ala ya kaddara masa wannan ne, ko da ma bai je yaƙi ba, ba zai tsira ma mutuwa ba, wannan rubutacce ne. Ku ce masa haka, ku ce masa to kuma da ba ku je ba din, ku tsere ma mutuwa mu gani mana, ai ko ba za ku tsere ma mutuwa muku. Wannan jarabawa ce Allah ya gwada mu, kyakkyawan jarabawa, bala'an hasana, don ya ga masu imani a cikin mu, kuma ya girmama wasu mu, ya karrama su da shahada da kai su matsayi babba. Saboda haka mu ba sharri ne bai same mu, duk abin da ya same mu Allah ne ya shirya mana haka nan, kuma mun yarda. Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Kace mai kuke mana dako, mai kuke mana dakon ya same mu sai ɗayan kyawawa biyu, ɗayan kyawawa biyu, wannan hasan ne, wannan hasan, wannan mai kyau, wannan mai kyau. Me kuke mana dakon ya same mu idan husnaye? Su munafikai mai suke dakon mu'mine sun je yaƙi, me suke musu tarakkubin ya same su? Me suke tarakkubi dako din kenan? Suke ko a kashe su ko su dawo da ganima, sun yi nasara. To duk kowanne mai kyau ne. Idan muka ji aka kashe mu, sunan wannan shahada, Allah ya karrama mu. Wanda Allah ya karrama shi da shahada sai a yi masa kyakkyawan tariya a aljanna, a airport ɗin aljanna, a je a yi masa red carpet reception da mala'iku da annabawa duk su je tariya, a ce shahidi ne, ya shiga buɗaɗɗiyar mota, ana barka da zuwa, barka da zuwa. To ka gani, to da me ya manta? Sannan ya huta da matsalolin rayuwar duniya. Su shahidai rayuwa suke, suna raye, suna ci suna sha. Bala ya'un inda rabbihim yurzaqu farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshirun. Kaga su suna raye ne, an nuna mana su shahidai rayayyu ne, Allah ta'ala yana cewa kar ku ci, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat amwata, kar ku ce waɗanda suka mutu, wala kar ku ce wanda suka mutu, wanda aka ce a tafarkin Allah matattu. A wani wuri kuma ce wala tasabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, kar ku ce waɗanda aka kashe a tafarkin Allah matattu. Wala tasabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ma ku tsammaci wanda aka kashe a tafarkin Allah matattu ne, ko ba rayayyu ne. Wato kaga ya tabbatar da cewa shi wanda aka kashe a tafarkin Allah yana nan da ransa kenan, illa iyaka kawai yayi transfer ne daga wannan gidan duniya din ya koma aljanna yana raye. Akwai wani ruwaya da ake cewa wai ana sa ruhinsu a jikin tsuntsaye ne suna wadaƙa a cikin aljanna. An tambayi Imam Ja'far Sadiq ya ce Allah wato ya fi gaban ya karrama shahidi da mai sa ruhinsa a jikin tsuntsu. Jikinsu ne irin nasu na mutane ake maida musu a su rayu suna ci suna sha. Na wannan jiki da aka kashe kan za a haƙa rami a saka, ko ba lura ba, amma wani jikin irin wannan Allah zai musu su ci su sha a aljanna suna da ransu tun kafin a yi tashin kiyama. Wato za su zaman temporary ke kafin su yi na permanent. Ka san an shiga aljanna ba a fita. To amma tun da akwai kiyama tsakanin wannan da wancan, to kaga sun yi irin zaman da baban mu Adam yayi kenan kafin shi ya zo nan duniya ya ci uban wuya. To shi ko wannan su za su sa su gajeren zama ne kafin su yi permanent zama, babu dawa duniya su sha wahala. Ka gani? To kaga wannan menene, abu mai kyau ne ko maras kyau? Mai kyau ne. An karrama mutum. Dubi yadda ainihin al'umma takan girmama shahidi akan wani abu nata a wannan zamanin, hatta ga al'ummu waɗanda suke ba musulmi ba, sukan girmama mutumin da ya tsaya kyam akan sai an yi adalci, sai a kashe shi, sai kaga ana ta tunawa da shi, ana ta girmama shi, saboda ya tsaya akan, kowa ya tsaya akan ra'ayinsa wanda ake ganin ra'ayin mai kyau ne, aka kashe shi, ko ya tsaya akan gaskiyarsa aka kashe shi, sai a gan shi a matsayin shahidi a girmama shi. To ina ga wanda ainihin shi wannan shahidin ya tsaya a tafarkin Allah ne kuma zai koma ga Allah din ne, ya kake tsammani in mutane sukan karrama shahidansu ko ada akan menene, ya kake tsammani yadda Allah kuma zai karrama nasa shahidan? Ku mutane ba kuka girmama shahidin ku ba? Kamar a ce wani koda yana nema a kirkiro muku jiha ne, aka ce ba za a kirkiro ba, ce lalle jihar nan ta cancanci, aka kaya kaya sai aka mangare shi ya mutu. Ai yan jihar za su ga kai wannan saboda a tafarkin kirkiro mana jiha ne har wani ya shahada, za su yi ta tunawa da shi. In ma aka yi wata rana aka kirkiro jihar sai an tuna da shi, sai a ce wane bai an kashe shi bai ga jihar nan ta samu, saboda haka yanzu babban titin babban birnin jihar ma sunansa za a ko a sami katafaren gini a sa sunansa a yi ta tunawa da shi, ko ba haka bane? Misali nake baku. To ina ga wanda aka ce shi ko saboda ya ce Allah ɗaya ne, ba zai bauta wa kowa ba sai Allah ɗin, kuma sai addinin Allah ya tabbata, sai aka kashe shi, sai koma wajen Allah ɗin da ya kare addinin sa. Ya kake gani malam? Ya kan karrama wanda zai masa, zai titin mota ne ya sa masa sunansa? Shi gashi fa ya zo ya to kaga husna ɗaya kenan. Ɗaya husnan kuma nasara, mu dawo mun yi nasara, in ma dai mu je a galaba a kanmu a karkashe wasu mu mu sami husnan shahada, kyakkyawan shahada, ko kuma mu je mu yi galaba mu dawo da izza. Su ko a wurin su wa'annan suna ganin kila ɗaya ba husna bane, ɗaya ne husna, tunda yake idan in tusibka hasanatun tasu'uhum, in ka dawo da ganima kenan da galaba sai su yi bakin ciki, in kuma ka dawo an wata musiba ta sami ko an karkashe wasu sai su yi farin ciki. To ka ce mu da su kowanne a wurin mu abin farin ciki ne, duk masu kyau ne. Wa nahnu natarabbas bikum an yusibakum Allahu bi'azabin min indihi aw bi aydina.
To mu kuma muna muku dakon Allah ya azabta ku, wato Allah ya muku musiba da azaba, yusibukum Allah ya shafe ku da azaba ke. Allah ya azabta ku da azaba min indihi, daga gare shi, ya sauko muku da wata musiba, ko ya zama a cikin shi akwai lalacewan al'amarinku ko karewan ma'ajalinku. Kamar mu muna dakon kuma ɗayan ku ko ya mutu ko al'amuran shi su lalace, wanda ke zama wannan musiba ce daga Allah. Kamar a ce ciwo ya kama shi, mummunan ciwo, ko ya mutu farar ɗaya, ko dukiyarsa ta lalace, ko kaga wannan azaba daga wani? Daga wajen Allah, au bi aidina, ko da hannunmu. Allah ya tsora azaban ku a hannunmu, ya tsora mu birbishin ku, a kama ku da laifi, a hore ku, a rutsa da ku, kama a kama ku wata rana cewa kun yi irin ha'inci nan, ha'inci da ake cin babban ha'inci, hiyanatul uzma, a kama ku da laifin zagon ƙasa, a kai ku a kotu, a kama ku dumu-dumu, ashe kuna da sila da makiya. Ka san shi yana bayyana shi mumini ne, yana tare da annabi. To wata rana aka cafki wasiƙa fa, gashi ya rubuta da stamp ɗinsa zuwa ga kafirai, yana cewa bayan haka wannan mutumin da yake cewa shi annabi ne yana shirin zai kawo muku hari, zai bi ta wuri kaza ko ku bullo ta kaza ne a same shi, mu za mu ja shi mu kai shi ta inda za ku iya rabke shi lafiya lau. Sai a kama wasiƙa din. Masala ba na ce muku wannan ya auku ba ne, ai tarabbusi ne. To in aka same shi da wannan, me za a yi masa? Sai a masa hukunci. Me ya suna abin da yi? Ha'inci. To kaga sai a mishi, sai a kawo shi, ana ji ana gani, a fille masa wuya, a tsare shi, sannan a zo a kawo shi a ce to ashe abin da kake gani mutane sai ai yake cewa shi yana sa annabi, ashe abin da yake masa kenan. Kaga ya ji kunya, azaba a hannun mu kenan. Ko a sallada mu akan ku, mu yi biji biji da ku, ko wani nau'in azaba dai ta hannun mu. To mu kuma ɗayan biyun da muke muku tarabbusi, kuna mana tarabbusin ɗayan biyu kyawawa, mu kuma muna muku tarabbusin ɗayan biyu muna. Azabin min indillahi aw bi aydina. Wanne ne mai kyau? Wanne ne mai kyau a cikin biyun nan? Azaba daga wajen Allah ya jefo ma mutum masiba ko ciwo ko wata dai musiba lalata dukiyansa da ko kuma mutuwan farar ɗaya, ko kuwa a kama shi da laifi a hukunta shi a hannun mutum. Wanne ne mai kyau a ciki? Ba mai kyau. Kaga ko kuna yi mana dakon kyawawa biyu, ba za mu kauce ma ɗaya ba, imma wannan wa imma wannan, imma galaba wa imma nasara, na ma galaba wa imma shahada, imma nasara aw shahada, nasara ko shahada. To mu a wurin mu da nasara da shahada duk ma kyawawa ne, husnaye. Ku kuma muna muku, mu kuma muƙabalan wannan muna muku dakon ɗayan biyu muna, ko Allah ya azabta su, ya azabta ku kai tsaye, ko ya sa azaban ku a hannunmu. Fatarabbasu, tun da haka ne duk dako ake yi, fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisu. To ku yi dako, mu ma tare da ku masu dako ne, wato duk ajira, ma'ana duk ajira mai zai sami kowa ne. Ku ku jira abin da zai same mu, mai zai same mu alkhairi insha Allah, ihdal husnayn. Mu ma muna jira, me muke jira, me zai same ku? Ɗayan muna na biyu. To da mai kamanta in yana dako, kai ma mai za ka yi? Kai ma kai dako. Duk a za ka sa a abin da zai samu kowannen mu. Ba mu da haufi dangane abin da zai same mu, saboda kyawawa ne. Wannan batun ihdal husnayn in kamar yadda Allah ya mace shi, ko shi ya isa wato ainihin a kansa mutum ya tsaya kyam a tafarkin Allah, ganin cewa ba abin da ba sharri ba zai taɓa samun sa.
Sharri baya samun mumini. A wani hadisi manzo Allah yake cewa abin mamaki dangane da al'amarin mumini shine shi sharri baya samun sa, duk abin da ya same shi alkhairi. Idan wani abin da za a ɗauka kyakkyawan abu ya same shi, sai godiya ga Allah, sai ya zama alkhairi gare shi. Idan kuma wani abu da ake ganin musiba ce ta same shi, sai ya daure, sai ya zama alkhairi gare shi. In musiba ta samu mumini ya daure, sai ya sami lada. In wani abu kyakkyawa same shi ya shukura, sai ya sami lada. To kaga shi akwai ran da sharri ya same shi, ba ran da sharri ya same shi. Shi ko munafiki shi da'iman ko me ya same shi sharri, hatta dukiya in ya samu musiba sharri ne gare shi. In ya sami lafiyar jiki sharri ne saboda barna zai. In ya sami dukiya sharri ne sai ya barna. In ransa ya masa tsawo sharri ne sai ya ƙara laifin buka. In ya mutu bagtatan sharri ne, ya rasa duniya. In an bashi duniya sharri, in an hana shi sharri. To ina shi, ina alheri yake samun shi har abada. To kaga qul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qauman fasiqin. Yau har wala yau wayansu wanda suka nuna nifaq suna da wannan ɗabi'a da suna da ɗabi'an nune a wajen su masu taimakon addini ta wajen ba da dukiya, amma a ransu ba su so. Wato in abin a nemi infaki ne kila ya kawo ya ta nune cewa ai shi ya ba da gudunmuwa, alhali abin da yake fata a murƙushe. Akwai fassarar wa qallabu lakal umur da na ga wannan mai fassara din ya ba da wani fassara mai ɗan ma'ana, don yake malamin wannan zamani ne mai wannan sharhi din. Na wannan tun a karatunmu na jiya ne, wa qallabu lakal umur. An duba wannan fassarar wa qallabu lakal umur, wannan karatun jiya ne ba na yau ba. Laqad ibtagaw alfitnata min qabl wa qallabu lakal umura hatta ja'a al-haqq wa dhahara amrullahi wa hum karihun. An ga wurin ai aya 48. To shi wannan mai sharhi da yake ba zamani ne, sai ce qallabu lakal umura nan dabbaruha biddaka min kulli wajhi walakin Allah abtara sa'ihum wa khaba man iftara. Wannan jiya mun fassara shi da cewa qallabu lakal umura kamar yadda Abdullah bin Ubay bin Salul yayi a lokacin fita Uhud, bayan da aka fita bayan garin Madina kafin a kai Uhud, sai ya ce manzo Allah ya ɗauki shawarar wasu ya ki ɗaukar nasu, sai ya dawo da sulusun mutane, kuma ya nemi ya fitini wasu, wasu ka dawo daidai ba su fitinin ba suka tafi. Yana cewa da aka ce masa ku zo mu yaƙi a tabarkin Allah, suka ce launa ana mu kitala lattaba'ana ku, ai da mun san yaƙi ne da mun bi ku. Ma'ana wannan ba yaƙi za a yi ba, za ku je ne kawai ku sallama kawo kanku ga mutuwa, kamar za ku kai kanku ne a kashe kawai, wannan ba shine yaƙi ba. To sai ce a nan mai shari sai ke cewa bil munasabati nashiru bi ijazin anna ma zakarahu Allah, ma zakarahu al-Qur'an karim, al-Qur'an al-Karim min sifat ahli an-nifaq wa shiqaq yantabiqu bil kamil ala ma yusamma al-ana bil hurub al-barida aw al-harb an-nafsiyya allati tusiruha wa tatawallaha قوى الشر والخيانة من نشر الشائعات المغرضة وتجريح الوطنيين وإثارة الفتن والقلائل والاستفزازات. Wato ya ce abin da ya kama da wannan kallabo lakal umur wanda yake ainihin su munafikan wancan lokaci suka yi ma annabi, ya ce a nan zai yi daidai mu irin wannan abin da alkurani nuna mu ma mu faɗa a taƙaice nau'in sifan ma'abuta munafunci da saƙo na abubuwan da suke aikata yayi kama sosai na abin da ake cewa a yau, ake kiran shi a yau da harbul barida, cold war ke, yaƙin ruwan sanyi.
Wato ta yi an ce yaƙin ruwan sanyi nan da nan kai tunanin abin da ya riƙa aukuwa tsakanin ƙarfafan ƙasashen yamma da gabas, tsakanin tarayyar Soviet da ƙasashen jari hujja na yammacin duniya. To ba a nan ne ya tsaya ba kawai. Abin da ake ce ma yaƙin ruwan sanyi shine mutum yana yaƙanka amma ba da bindiga ba. Ko ba lura ba, yaƙin ruwan sanyi kenan, yaƙin da ake zubar da jini ne shine akan kira shi yaƙi. Amma in ana zaune ba a yaƙin zubar da jini, to amma sai ana wani irin nau'i na yaƙi ba tare da an zaro takobi ko an fito da bindiga ba, to shine ai yaƙin ruwan sanyi. Yaƙin ruwan sanyi ba yana nufin zaman lafiya ba, ko kuma harbin nafsiya, shine psychological warfare, yaƙi da ake yi na ra'ayi, yaƙin ra'ayi, gazul fikri, wanda yake za a yi ƙoƙari ne a tursasa ka, a maishe ka, saka a jikinka ka ji kai ba kowan kowa ba ne, a ɗori a kanka, a sallar a kanka, har a maishe ka kana tunanin kai yanzu kai kaskantacce ne, walakantacce, kuma maƙiyinka shine babba, shi ke da ƙarfi, kuma har abin ya shige ka. Wanda aka zuzzuba ma musulmi suke jin suna da rauni, suna ganin kamar an fi su ƙarfi. Da ka fi musulmi sai ka ce ai ba mu da ƙarfi, ba mu da kaza, ba mu da kaza, to ya muka iya yanzu kafircin duniya ya fi mu ƙarfi, yadda za a yi mu ma mu yi irin abin da yake yi ne, mu je mu karanta irin abin da yake, mu je ya koya mana. Maƙin ka zo ya koya maka abin da aka rusa shi da shi. Kai yanzu za ka samu wani ɗan dambe shahararre ka ce to ya koya mani dambe, ina ya ce me za ka yi da dambe, ina so in buge kan, sai ce to zo in koya maka. Duk lokacin da ake dambe ka riƙa ƙoƙarin ka idan abokin damben ka ya zo ka dunkula hannu, amma sai ka buɗe maka, kuma ka tabbatar ka bashi daidai ƙirji. Dunya wato dunya mangara, to da shi zai koya maka, kaga zai koya maka yadda zaka mangare shi ne, sai ya koya maka yadda yaƙin yadda zai same ka nan da nan ya wargaza. Sawa ka duk mai tunanin cewa zai je sai kuma su ku zo, sai kun zo ku mu muke da ilimi muke da technology, ku zo mu koya muku, ku zo mu muku transfer ɗinsa, ku zo mu ba ku, ku kaskantattu ne, addinin kuma kaza kaza, nafsaniya ɗin ke na harbar nafsiya, harbin fikri, yaƙi wanda akan sa ma mutum ne kuma a ci shi da yaƙi ɗin. Mu an ci mu da irin wannan yaƙin yanzu za ka ga ɗan musulmi duk ya ransa an riga an zubar da shi, izzan ta rabu da shi, ana ta kuma watso mashi, ana ci takura shi, ana ce ai addinin kama tashin hankali, ai addinin kama zubar da jini, ai addinin kama sai shi kuma shi kuma kyarkyata, ai addinin kama ya ce ai cinikin bayi, ai addini bai ce haka nan, ya ce ma in kai kafara ka yanta ku yanga, to addinin ka yana ai ba yana ta makirkita ta zubo mashi yana ta to harbin nafsiya ke, ko ba lura ba, harbin fikri, wanda kuma da shi ma shi ne shi ma yaƙin ruwan sanyi ke, ko ba lura ba. To wanda ya ce wannan irin wannan yaƙi wanda Allah fi tasiruha wa tatawallaha kiwar bashar, kiwar shar kai, kiwar shar, wannan tinƙahon sharri, ba wannan ce mace ƙarfi ba, to ƙarfin sharri, kasan suna kiran kansu ƙarfi, super power, wato ƙarfafa, ƙarfin ƙarfafa, to sai ce masu ƙarfin sharri wal khiyana min nashr sha'i'ati al-mugrida, na yaɗa jita-jita masu wato sa kaskanci, wata jirihil wataniyin, da ainihin jimma 'yan ƙasa rauni, wa isaratul fitan, da ta da fitinu, wal qalaqil wal isra, kuma dai su fi nau'in fitinu ne. Wa wasmil harakatil wataniya bit tahdid wa takhrib, da kuma ainihin yin ma duk wata harka ta ƙasa, kamar ga wani suna cewa suna so su kwaci kansu daga danniyan 'yan communist ko danniyan 'yan jari hujja, sai a saka musu ainihin ai wani irin yaƙi na da ake na tursasawa, intimidation, a dunga masu barazana da cewa in kuka yi kaza za mu yi kuka.
Kamar yadda ake ma gwamnatocin ƙasashen da suke ɗagowa, musamman dai ƙasashen musulmi, da cewa za a rugurguza su. Akwai lokacin da wannan Musharraf, shugaban Pakistan wanda ya murabus kwanakin baya, lokacin da Bush ya aika masa cewa yana tare da su ne ko yana tare da terrorism, zai ba da haɗin kai a yi amfani da ƙasansa wajen mamaye Afghanistan da yakanta ko ba zai yi ba. Sai ce, "Ya shugaba, muna tare da kai." Wannan abin da aka ji kenan a bayyane. Ha wasu suna cewa to ai an tursasa shi ne, an ce kana tare da mu ne ko kana tare da terrorist ne, yan ta'adda, kamar da suke cewa masu firgitarwa. Sai ce, "A karka damu ya shugaba." Abin da aka faɗa kenan. Sai ce, "Don't mind, Mr. President, we are together. Karka damu ya shugaba na, muna tare." To sai ba da ƙasansa, zai ba da filayen jiragen samansa da barikokin sojojinsa da kuma duk bayanan asiri na ma'aikatansa da su duk abin da dai Amerika take da buƙata ta Pakistan ta iya mamaye Afghanistan. To sai muna ganin tursasawa ne aka yi ma Musharraf, ya ji tsoro ne tunda an ce kana tare da ne ko kana tare da su ne. To sai daga baya Musharraf da bakinsa ya faɗa, ya ce Bush ya aika masa da wani ana ce masa Richard Armitage, wani mai tafiya ka kansa kwarkwabo. Shi ya je ya ce Bush ya aiko shi, ya ce ko dai ka yarda mu yi amfani da Pakistan mu rugurguza Afghanistan, ko kai ma mu rugurguza Pakistan ɗin kamar yadda za mu rugurguza Afghanistan. Shi ya faɗa da bakinsa cewa barazan da aka yi mishi kenan. Wannan menene ba bit tahdidi wa tahrib shine ainihin barazana na za a rugurguza ku. Sai shi Musharraf ya fuskanci cewa in ma dai yadda Bush amfani da shi ko kuma a rugurguza Afghanistan yadda a rugurguza Pakistan, a rugurguza Pakistan kamar yadda a rugurguza Afghanistan. To Afghanistan kuma suka ce za mu maishe ta shekaru 100 baya, shekaru 100 baya. Kuma sai suka yi haka nan. A bisa gaskiya ma Afghanistan sun wuce shekaru 100 baya, don ta kai ma ainihin ba ruwan famfo, ana zuwa ana ɗebo ruwa a tafki ne da jaki, a ɗora masa jakin yana sakin bayan gidansa a ruwan da ake ɗiba ɗan adam ya sha. Suka rugurguza komi, suka mai da Afghanistan ƙauye, wanda yake a tarihi ma ba ta taɓa zama haka nan ba. Don mutum ya duba tarihin Kabul tun lokacin bayanan musulunci, daula ce ƙaƙƙarfa. Lokacin da musulunci ya je nan, ainihin dukiyoyin da aka samu daga wurin ba kaɗan ba ne, saboda lokacin da suka shiga musulunci dama suna da daula wayayya. To amma kuma yau aka maishe su gara ma shekara ba ɗari ɗari da suka ce ba, ya gara shekara 2000 ma da suka wuce ba, ba ɗari ba. To kaga wa malitil iktiyalat wa tadbiril mu'amarat wal inqilabat, da kuma aikin iktiyalat shine ainihin kashe mutum kawai, sai a ce an kashe shi, kamar an kashe wani shugaban kasa ko wani prime minister ko wani da ma in suka tursa saka cewa in baka yi ba su haɗin kai ba, yanzu za ka ji kawai suka ji an ce wani dan ta'adda ya kashe mutum. Kamar yadda suka yi a nan irin jojo mulki, sai a ce da wani ya shirya kawai shikenan, sai a ce an kashe mutum, sai ga an ce an kashe wani shugaba, sai ga daga baya suna da hannu a ciki. Iktiyal shine kashe mutum ba tare da an san waye kashe shi ba, shine iktiyal. Shine ba wuce kan ce kisan gila, amma gila da larabci abin da yake nufi kenan a kashe mutum ba a san waye kashe shi, kamar yadda suka yi Hariri. Wannan ko da gani Yahudawa suka yi, amma suka dawo suka ci a ko Siriya ta yi. To iktiyal ke. Sannan kuma da tadbirin mu'amarat, kulle-kulle na kifar da gwamnatoci, wal inqilabat, da jojiyar mulki. A can ne za a je a shirya idan wata gwamnati ta tsaya ta ƙi karɓan bashin IMF, a kifar da ita. Idan wani shugaban ƙasa ya ƙi yarda a ƙasansa a yi sansanin soja, a kifar da shi.
Saboda haka zaka ga sarakunan ƙasashen musulmi da shugabannin ƙasashen musulmi suna biye sakakakakaka. Sai ka ga in ka ce za su ci musu, an baka, za mu baka wa'adin kwana kaza kawai. A zo a ce ka sa hannu a kwangila wanda yake ko da gani an cuci mutanen ƙasan ku. Ka sa hannu ɗin ka ce ka gode da ci gaban da aka kawo muku. A zo a kwashe dukiyan. In baka yarda ba a kawar da kai. Kullu zalika wa ma ilayhi yaqumu bihi almunafiquna fi asrina bi tariqatin muhkama wal munazzam. Ka gani wannan duk wayannan munafiqan wannan zamanin mu suna tafiyar da shi ta wata hanya tsararre da gwaninta da kuma da nizami, ba ta hanyar wato yadda za a ji shi ka ganci ɓalo-ɓalo ba, ta dibarori. Har ma sai a yaba musu. A bisa gaskiya ma in suna son su yunwatar da ƙasa sukan bayyana a matsayin masu ba su abinci ne. Sukan zo ne a da unwanin suna taimako, alhali sun zo ne cuta. Sai a yi ta marhaban da su amma su zuba cuta. Bal wa amaliyatin haythu yastahdimuna asalibin tartakizu ala ilmin nafsi wal ijtima. To kuma ma banda wannan ma, bal wa ilmiya ba amaliya ba, ilmiya har wala yau akwai wani irin nau'in yaƙi, yaƙi fikiri kenan na ilimi, ta yadda ainihin za a shigar da shi ta fuskan ilimin da ke shiga mutane da rayuwarsu na yau da kullum. Wa yadkhuluna ila kulli qalbin min nafizatihi wa atibati, yana kuma shiga a dukkan zukata ta hanyar buɗewan zuciya ɗin da kuma ainihin ta hanyar ma atifa. Wato sai ka ga tausayinka da goyon bayanka yana zuwa ga maƙiyanka ne, amma baka gane. Alal misali, kamar da za a zo da wa'insu irin ra'ayoyi a ce wannan ci gaba ne, wannan wayewa ne, wannan demokuraɗiyya ne, wannan haƙƙin bil'adama ne, wannan kuma a ce wannan ci baya ne, wannan malƙaya ko hannun ba, wannan ƙasa ɗaya al'umma ɗaya yanzu ba bambancin addini, wannan rashin kaza, wannan ci gaba ne, irin wayannan abubuwa. Yanzu sai ka ga mutum irin wannan sun shige shi yana faɗa da addininsa bai sani ba. Wayannan afkar ɗin, wayannan tunanunuka, menene demokuraɗiyya nan duk ya cika bakin mutane, demokuraɗiyya, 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 ba wanda ya san ma'anar demokuraɗiyya. Sai ga mutum yau shi waye ne yana demokuraɗiyya, nan ko yana ta kukkurɗa a cikin halaka ne. Wai shi ba demokuraɗi. Sai ka yana cewa ci gaba, ci gaba, waye, waye, ba bambanci addini ba. Sai ka ga ɗan musulmi yana wa'yansu irin abubuwan da suke, wa'yansu fikirori wanda suke saɓanin addininsa, kamar cewa ba bambancin addini ɗin. Ya za a ce ba bambancin addini? In duk addini ɗaya ne, me yasa Allah ya aiko annabi ya saukar da littafi? Me yasa ya turo Musa ya zuwa ga Fir'aun? Tun da dai shi ma Fir'aun yana addini ne, kuma duk addini ɗaya ne. Ya za a yanzu mu lalace mu ce wai yanzu ba bambancin addini, duk addini ɗaya? Ko a ce wani abu ‘yancin bil'adama ko hurriya, yana iya abin da ya ga dama, har ta da saɓon Allah. Wa'in miyagun abubuwa sai a zo da su a da sunan hurriya. A waɗansu ƙasashe ma har 'yan luwaɗi na zanga-zanga ranar albaharinsu cewa ‘yancinsu ne, har ma ana cewa har yanzu waɗansu ƙasashe ba a kare musu haƙƙinsu, duk da sunan kare haƙƙi da kuma abin haƙoƙin mata da haƙoƙin yara da haƙoƙin zuwa ne, sai ka ga duk an kawo miyagun abubuwa kamar haƙƙi cikin haƙoƙin yara har da cewa ba a tursasa musu koya musu ma wani nau'in addini, sai a bar su kawai. Sai in sun girma sa zaɓi abin addinin za su suka ga daman yi, kar a tursasa musu koya musu addini. Ya haramun ne a koya ma yaro ƙarami addini, saboda tursasa shi ake yi, a bar shi da ƴancinsa, in ya girma yana son addini ya yi. To ya za a yi ko tarbiyya ta shiga yaro sai bayan ya riga ya girma, wanda karatu ba zai yiwu ba, tunanin ma ba zai yiwu masa ba. To a ce wa ƴancinsa ne, kuma ba a ladabtar da shi in ya yi abu ba daidai ba, ba a yin masa ladabi. Duk waɗannan da wani sa haka kuma ita mace tana da hurriya ita. Har ma ta haka nan ne suka zo da cewa hijabi ainihin cin zarafin mata ne. To har ma kuma abin matakaici aka samu wani malami, wani babban malami ne, mufti, ya ce haƙƙinsu ne, haƙƙin Faransa ne ta hana hijabi.
Min haqqihim, min haqqihim, min haqqihim, yana magana kamar mai tawalu. Wannan ba ganin yaƙi ne wanda aka tura a ƙwaƙwalwa, a ɗebo yayi da toka da wa'insu tarkace a watsa a ƙwaƙwale a ce ilimi, a cika ka da hulul wanda yake abubuwan da suke ba gaskiya ba ne, ka ɗauke su a matsayin haƙa'iq, wasu kana da ilimi. Haka haka zama professor, ba ka farfeso komai sai sharri, ka ta farfeso sharri, wai kai professor ne, kana da ilimi, nan ko baka san komai ba. Banda an cika kwakwalwanka damfara maka, an shaƙe shi da tarkace, tarkacen tsiya da sunan ilimi. To shi ma yana da cikin gazo dan wannan ma shiryayyen abu ne cewa na san lokacin muna ɗalibai, tun wani lokacin da na karanta a protocol aka ce za mu cika samari da ainihin theories masu ruɗa su da sunan suna ilimi. Sai na gano waɗansu theory da muke karanta ba su da wata ma'ana. Ce kai, wata annan wani teacher yana, wani lecturer yana bayani, ce ka gane? Ni ce ai ba na son in gane. Saboda ba ka son gane, ce gaskiya ba wannan ƙarya ake, wani hululu kawai, wannan galiba duk Yahudawa suka rubuta. Wai sunan ma ainihin theory din sunan Yahudawa aka saka. Ji an ce wani wa'yansu wani theory din wani wai Baumol din ba Yahudi ya bullo da wani theory na duk a dama suna shirin su bullo da wa'yansu abubuwa duk su ruɗa ka, ka ruɗe, a ce kuma a tambaye ka ka rubuta wa shine ilimi, har ka zama professor na ruɗu. To gazol fikri ya shiga, abin takaici ya shiga al'ummar nan sosai, ta yadda zaka ga ɗan musulmi yana furuci da abin da su suke so, yana ganin addininsa a matsayin ci baya, yana ganin su yamma a matsayin ci gaba, yana ganin addininsa ne ya ja masa ma ya ci baya, saboda an cuccusa masa irin wayannan ra'ayuka suna ta shiga shi. Kuma ba sa yarda da mutum in ba su ga sun ruɗe shi ba, da sun ga cewa yana ganewa to za su ce wannan haɗari ne, ai yanzu bai yarda da kaza ba. Ka ce kaga wannan abin takaici ne, a ce waye irin wannan ya ce ba demokuraɗiyya ake bi ba, ana bin ka'idan Allah ne. A ce ai har ma suna har da barazana fa, sukan ce wannan ba za su lamunce ma irin wannan ba. A ce mutum a wannan lokaci yana batun cewa za a bi dokan Allah, ya za a ɗauko dokan shekara 1400 da suka wuce a ce yau zai aiki? Lokacin shi ya wuce, mun ci gaba. Modernism, wato abin da ake zama modern, zamananci, ka a bar abin da yake da a ɗauki na yanzu. Duk abin da ya fito sai ka wurga da na da. Shi ne shi ma kansa addini ne a ƙashin kansa, addinin modernanci, zamananci. To abin takaici inda yake shiga musulmi har da malamai, sai ga malami yana ta farfeso waɗannan afkar ɗin maƙiya a matsayin addini. Ko ba lura ba, kaga wannan shi ma gazo ne. Wato abin da shi wannan mai sharhi yake cewa shine kar mu ɗauka wannan muna karanta tarihi ne na munafukan Madina yadda suka yi ma annabi. Ko ba lura ba, sun ƙoƙari su sa waɗansu irin wani irin fanni na zagon ƙasa ga addini. To mu ɗauka shi kenan wancan ya riga ya wuce, munafukan yanzu ma suna ma addini zagon ƙasa ta hanyoyi daban-daban, ko da ba irin habiya a raba shi da rayuwa. Kuma yanzu zaka ji ɗan musulmi na wannan magana yana cewa kana neman ka kawo addini cikin sha'anin abin da ya shafi, har ma da cewa irin wannan ra'ayin da aka ce wai shi addini personal affair ne tsakanin mutum da ubangijinsa, bai ba a kawo shi a sha'anin ijtima, shi abin tafi da al'umma ba ya shigowa ciki. Kawai ra'ayi ne wanda ke tsakanin mutum a matsayin shi kashin kansa da ubangijinsa, shi da ubangijinsa, bai shafi al'umma ba. Da zaran ka kawo wani abin da ya shafi al'umma, sai kawai sai kowa kalle ka, ka kawo mummunan abu. Me kawo wannan magana? Addini a zuciya, har masu san ce addini a zuciyanka ne, tsakaninka da Ubangijinka. Me yasa ka kawo shi cikin sha'anin rayuwa? Alhali in ba in duba Alqur'ani nan yana magana kan kawai kowa ne zaman shi a gidansa ne ya addini a zuciyarsa. Inda aka nan ne me ya aka yi annabi ya hijira, ya aka yi aka zo ana yaƙi, aka zo a yaƙe shi? In dai kawai ya bar abin shi a zuciyarsa ne ya yi sallarsa, ai da ba wani rikici kawai. To da kuma ra'ayin cewa duk kowa yana da yancin addininsa, kowa ya addini, a yi addinai, duk wa'annan ra'ayoyi ne, duk sun ci mu da wa'annan yaƙoƙin, kuma suna kai. Da tsaran sun ka bullo afkar ɗin Alƙur'ani, zaka ga an Maka ca ana kawo maka afkar ɗin makiya cewa sai ya shige ka, in ku bai shige ka ba suka ga ba su iya ba, to shine za su fara to a kawar da kai. To wannan ya taƙaice kenan abin da ke a taƙaice ne, amma ni na tsawaita muku kila. Ko kuma ce auka ma qala Imam Ali alaihi salam: a'iddu li kulli babin miftahan wa li kulli laylin misbaha. Wato kenan ku yi tanadin wannan faɗi Imam a cikin Nahjul Balaga, ku yi dima kowace ƙofa tanadin mabuɗinsa, kuma ku yi ma kowane dare tanadin fitilarsa. Wato kowane dare akwai irin fitilan da yake da buƙata, kowace ƙofa da irin mabuɗinta. Babu central key ko ba lura fa kowace ƙofa, wato ma'ana duk abin da duk lokacin da kaga abu ya kullo, to kai mashi tanajin irin yadda za ka yi magance shi. In a zamanin da akan zaro ta kubba ne ai, ko yanzu ma akan ɗaukun bindiga ne a yi hot war, to in ana cold war kuma ku shirya, kuma ku yi cold war. Lokacin da duk aka kawo muku hujumi na fikira, ku mai da martani a fikirance. In an zo muku da sigan ilimi ne da falsafa, ku kullo ta fuskan ilimi da falsafa din. In wani ya ce su profesa ne, ku feso masa hujjoji. To yaƙi yaƙi, kowane yaƙi da a yi da irin shi. Kar mu zauna nan mu ce shikenan munafikan da ne suka yi ma annabi kaza, mu yanzu munafikan yanzu suna ta zubo mana irin nasu yaƙin, suna cin mu, muna zaune kawai. Ga mu sunan mu musulmi amma ba addini. Yanzu addini an maishe shi kawai shine mutum ya koma waje ɗaya ya ta sallah, yana azumi, yana karatu, ba shi a ce kai mai kula da addini shikenan. To ya kamata mu koma ku yaƙe su, ku yi mishi tanadin irin yaƙi fikiri, ko ba lura ba, gazuwar fikiri, kamar yadda ake waqatul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Wato tunda in suna yaƙan ku da takobi, da me za ku yaƙe su? Da takobi. In suna yaƙan ku da ra'ayi, da me za ku yaƙe su? Da ra'ayi. To shi kenan, wannan dai wani abu ne na gani na ga na tsallake. Na fara magana kul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum, kace ku ciyar kuna so ko ba ku so, ba za a karɓa muku. Innakum kuntum qauman fasiqin, ko mutane ne fasikai. Wannan ne cewa ni daga cikin abin da su munafikai sukan yi bayar da dukiyar nune a zahiri, sai su nuna su masu taimakon addini, har su kawo gudunmuwa kowa ya gani, amma a ɓoye suna ma abin zagon asa, suna ta ƙoƙarin ta yadda za su yi addinin ya rusa. To sai ka ce da su, in sai su to ai amma kila su je kawo, ai su suka ba da kuɗi aka yi kaza, da dukiyansu aka yi kaza, da ba don sun taimaka ba ai kaza. To ka ce da su ko ku bayar ko kuna so ko ba ku so, duk ko ɗau an bayar da sauran ku, ko kuma kun bayar dun ba ku so ne, to duk dai ba za a karɓa muku ba, tun da ba da ba lada a wajen Allah, domin ku mutane ne fasikai, dama ba kuna yi dan Allah ba. Yawa, ma'ana bayar da dukiyanku bai tsina na muku komai ba, saboda ba za a karɓa ba, Allah ba zai karɓa wajen ku ba, zai ba ku lada ba. Kun dai ba da dukiya kawai, amma ba ku da lada. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la ya'tuna salata illa hum kusala wa la yunfiquna illa hum karihun. Ba wani abu ne ya hana su karɓi ciyarwansu ba, baya su sabilillahi da a zahiri sun yi nafaka, sun yi infaki, sun ba da dukiya domin taimakon addini, amma gashi ba a karɓa ba. Wato a rubuci sun bayar a bayyane, amma ba a rubuta masu a diwanin aikin lada ba. To me yasa? Me yasa ga mutum ya yi aiki zahiri amma kuma gashi a aikace fi'ilan wanda ba mu gani, mala'iku ba su rubuta masa a diwanin ladansa ba, ba a rubuta masa a matsayin lada ba, ko da ya ba da dukiya ko mai yawa a wajen taimakon addinin nan ta hanyar ba da guzuri ga mayaka ko taimaka ma raunana ko wani abin da ya kamata haka na, amma duk da haka baya da lada. Mai yasa?
Ba za a karɓa musu ba. Yace ba wani abu ne ya hana su a karɓi nafakar su ba illa annahum kafaru billahi wa bi rasuli, sai domin sun kafirce da Allah da manzonsa. Na'am, wannan ba zahiran ne kafircewan su ba, wannan hakikatan domin suna tare da annabi suna rayawan su musulmi. Abin da zai tabbatar maka da wannan shine inda aka ce wala ya'tuna salata illa hum kusala. Kafirai sukan je masallaci, kaga wayannan munafikai ake ne, ba su zai kewa sallah sai suna masu kasala. Ko da kaga sun zo sun sallah na bayyana jama'a ba bisa son su ba ne, musamman sallolin nan masu nauyi ga munafiki, isha da subahi. Isha lokacin da ya kamata ya zauna ya cito sai a je sallah, yana dukawa biya kosa a gama ya tafi ya cito. Da safe kuma lokacin da ake jin daɗin bacci ya miƙa ya ce kaji abin lamarin ne muka je masallaci ba ce maka kuma ba ka sallah. To shi kenan ana ko sanyi ya tashi da ƙyar ya je in an ce Allahu Akbar ya haka ya dan duka ya yi goho, sami Allahu liman hamida ya dan yi Allahu Akbar ya dan duka ya yi koto na ƙara kamar zuwa can daga haka an yi sallama ya zikirin noni wai shi ma yana zikiri ne zuwa can yi na gida, saboda duk ala dole ne ake sallah ko ba don ana so ba. La yatuna salata illa wala hum kusala, da kasala suke sallan ba don suna so ba ne. Wala yunfiquna illa hum karihun, ba su kuma ciyarwa su bayar da dukiyoyin sai don ba su zai bantar dukiyar ne. Eh to ga na gudun ma masha Allah da kai madalla, ai yanzu chief ne ya ba da kaza, a ce sai a ce kai madalla yana yaƙe nan ko na zuciya na zuciya kawai ya ƙwace dukiya ya kafa su dukiyarsa kawai ya fito. Sai ai duk addini ma ya kawo ƙarshe, duk mu fitar da zubin da muka yi. To wato in kaga ya bayar ba don sa yana so ne bai bayar, yawa ya bayar ne dun nuni. Sallan tariya ce haka fin infaƙin dun nariya ne, duk yana so ne a yarda da shi a matsayin shi ma yana cikin al'ummar musulmi. Kamar yadda ya zo a Bakara shi ma ba su sallah sai suna masu kasala, kamar shi ma kai kan aka mata wato ainihin a cikin Bakara an tuna yana cewa ba su zai kima sallah sai suna masu kasala kuma suna zabzaba su kai su kuma tsakanin nan da nan zuwa su a nan ba su a nan. To su ne irin su. Kaga yanzu shi sallar nan da yake yi yura'unan nasa suna ma mutane riya a sallar su. To nan ma haka nan ne, wannan da sallan da infaki din dun na riya ne. To shi yasa kuma to ya za a yi mutum ya aiki, zahirin aikin aiki ne mai kyau amma baɗininsa mummuna ne, kuma Allah ya san zahiri yana nuna shi mumini ne amma baɗinin ba. Illa annahum kafaru billahi wa rasulihi, hakikatan shi kafiri ne da Allah da manzonsa, kuma sallar nan sallar nuna yake yi, infaƙin nan infaƙin nuna yake. To me zai sa ku a karɓi infaƙin sa? Ko da infaƙin sa ya amfanar, ta yi ayya ya toshe wata kafa ko kila ainihin wasu na fama da rashi ya ba da infaƙi su ɗan wadata, gashi an amfana da infaƙinsa amma shi kun bai da lada. Fala tujibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu li'adhibahum biha fil hayati dunya wa tasaq anfusuhum wa hum kafirun. Kada dukiyoyinsu da 'ya'yansu su baka sha'awa kaga cewa ka aiko su masu dukiya ba da mamaki kenan, kaga abin kaman wani abin kirki saboda suna da dukiya suna kuma da jama'a mabiya. Kullum nakan fassara wannan aulad da ma'anan mabiya, domin a wannan zamani namu ba aulad ake tinkaho da su ba, da mabiya ake tinkaho. Amma a da gidanku da jama'a da suke tare da kai shine ƙarfin ka. Ko yanzu ma a ƙauyukan da ake noma, ai in kaga gida na da ƙarfi akwai 'ya'yan gidan da yawa ne, su ne za su je su sari gona sosai, kaga sun wadata rumbunansu da abinci.
In kaga wani magidanci yana tinƙaho, gidansa ya cika da mene? Akwai jama'a, akwai shi da yara, shi yasa masu rumbunansa suka cika makil. To amma yanzu kamar a birane, in kaga mutum yana tinƙaho, ba yawan ƴaƴa yake tinƙaho da shi ba, yana tinƙaho da yana da mabiya ne. To dai ma'ana ɗaya, magoya baya wanda suka ƙara ƙarfi da kuma dukiya, dukiya da magoya baya. To ma'anan fala tu'jibuka a nan, mun sha karanta wannan irin wannan, muna fassarawa a Alƙur'ani. Kullum kaji hidabi shi Alƙur'ani aka magana da annabi ne, amma wani lokaci ba shi aka nufa ba, domin shi annabi dukiya da yaya na su mutane ba shi sha'awa ne ya ce ina ma yana da irin wannan, babu. Amma kai mai hankali da ake magana da kai kenan ake nufi, kada ka ga munafukai suna da dukiya har su baka sha'awa, suna da dukiya da yaya su baka sha'awa, har ka ga cewa abin ya burge ka, ce ka gansu kama a bakin wani abu ne, har da infaƙin da suke. Wato ana hidabi da annabi, amma waninsa aka nufa, ko ba lura ba? Irin wannan yana da yawa cikin Alƙur'ani. To wannan kar ka ga wannan dukiyan ka gan shi a bakin wani abu. Innama yuridu Allahu li yu'adhibahum biha, Allah yana son ya azabta su ne da wannan dukiya da 'ya'ya, amwal din. Yawa, ba mu karanta bayan ma, wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Kaga ai wannan dukiyan ta zama musu mene? Azaba. Wannan dukiyan da ka gansu da ita da yawa a duniya, kar wannan ka ji kace kai gashi ko da dukiya a karin kawai. Allah yana son ya azabta su da wannan dukiyan ne a rayuwar duniya. A rayuwar duniya nan su yi ta tinƙaho da dukiya, su zama mashigulai, duk ba ɗinsu da zukatansu duk sun tafi a dukiyarsu. Ka san sha'anin mai dukiya yadda yake, sai ka ga dukiyan ya shagaltar da shi, baya sallah, baya ibadodi, baya zikiri, yana ta faman lissafce lissafcen kuɗaɗensa, ya kai ya komo, ya taɓe taɓe, yana ta batun dukiyarsa kawai, yana kuma ta farin ciki. Alhali ba an abin a ɗauko diwanin ayyukansa na lada ne, fanko za a gani ba komai, kuma sadakansa ba a karɓa, sallarsa ta nuna ba ya karɓa. To me yake da shi? Dukiyar ta ɗauki ta shagaltar da shi. Wannan ba azaba ba ce? To da ma shi kenan, gobe kiyama kuma yana ji yana gani a ɗauko dukiyar, ya ga ya ko gane dukiyarsa, a sa a wuta a gasa, ya ja, a manna masa a jiki, yanka ihu a yi dariya, a ce haza ma kanaztum li anfusikum, a ce to ai kai ka aje, saboda haka abin da ka aje ne ake ɗauɗana maka, da baka aje ba ranar zai takaici ina ma bai aje komai ba. Yanzu ka ɗauka malam, ko da ainihin zobe ne aka ɗora a wuta, ya zafi, aka ɗanɗana mutum a goshi, ai ka san zai ihu ko ba haka ba ne? To ina kuma a ɗauko mota a ƙona ta ce jajazo a manna masa, ko a ɗauko gida, yana ganin shi gidansa ne ko sai ya gan shi gashi na an jassama shi, an jassama gidan gashi sai ya gan shi yana, sai a ɗoɗana mashi da darduma da bargo da rago da akuya, a gasa tana mai a ɗoɗana masa. Wato Allah zai jissa ba su wa'annan dukiyan sun tuntuni ba sun ƙare ba a nan duniya, an baje su. To amma Allah zai tajsimin wannan abin ne, wato wannan ayyukan nasa sai a yi mishi jassama mishi shi, yana iya gane cewa dukiyarsa ce wanda ya sani sosai, a ɗauko a ɗora masa. To kaga ba ya zama azaba biyu ba? To mene amfanin dukiya? Ka san yanzu nan ana aina yanzu a wannan al'umma ta mu ana ganin mutum da darajar dukiyarsa, kamar fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Yanzu ana girmama mutum ne a sanadiyan yana da dukiya, yana da magoya baya. Idan shi janar ne da sojoji a bayansa, gashi kuma janaral ya saci kuɗi, to ba ƙaramin ƙarfi ke da shi. Ga ƙarfin magoya baya wanda za su riƙe bindiga, ga ƙarfin kuɗi. In ya dunga balbalo bala'i sai da abin da ya ce, sai abin da ya ga dama. Yanzu su mutane sun fi ganin ta, sai a ce waye shi, me yake da shi, ba da daraja ke. Darajar mutum shine abin da ya mallaka. Haka wannan al'umma ta ɗauka. To kaga irin shi ne ake cewa to kai mai hankali, Kai mai hankali ake nufi da fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, wannan ba anan take ba, domin innama yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fid dunya, Allah yana azabta su ne da dukiya a nan rayuwar duniya. Dukiya ainihin za ta zama ainihin musiba ga munafiki. Akwai wasu sharhi da na gani dangane da wannan wanda yake nufin kada mutum ya ɗauka duk dukiya ne ba ta da kyau. Ta yi mutum ya ce da ya ga dukiya ce ai dukiya ba kyau, ana nufin dukiyar munafiki, ko ba lura ba, dukiyar kafiri munafiki wanda ya tattara ta a haram yake ciyar da ita a karin kawai. Ba yana nufin kenan mallakan halal shi ma ba da kyau bane, ana nufin su wanda suka tattara dukiya alhali suna munafikai, suka tattara su kuma haram da halal suna tinkawo da shi. To kar wannan ya ka gan shi a bakin komi. To sannan kuma wata sakan fusu ma mukafirun, ransu ta fita suna kafirai. To kaga har wala za su shagalta da ganin su masu dukiya ne su ta tinkawo, shi ba wannan ma kanshi azaba ne, su manta Allah, su manta lahira. Sannan kuma ana nan ana nan kwanaki na wucewa, yau da kullum kwanaki na wucewa. Ka san duk lokacin da yini gari ya waye, ka san ajalin mutum fa zaunanne ne, duk kullum yana da kusa da ajalinsa ne, kullum yana da kusa da ajalinsa ne. To kuma yana ta wani abu da mai dukiya shine yana ta sanya tattara ya ƙara tattara, duk ya shagalta da al'amuran dukiya din. Ana nan ana nan sai mala'ika Azra'ilu ya kawo ziyara, ya sami shi kila yana lissafi, ko yana sa hannu a cek, ko yana tattauna batun business, ko yarjejeniyar wata kwangila. Azra'ilu zai ce a dakata ya kammala, shikenan sai ka kawai ran ya sai ya fita a halin da yake ciki. Kaga wannan shi ya shagalta da dukiyansa, kuma gashi kuma ta zama shi masifa a duniya, kuma a lahira kuma kazalika. To ya ka gani ma, saboda haka wannan ba abin sha'awa bane. Kar dukiyansa ya sa ka ɗauke su a bakin wani abu, ba a bakin komai suke ba, musiba ce a rayuwar duniya. To wannan kamar har rayuwar wannan nukan kamar Sheikh Taifa ya kan ta kawo irin wannan yayi ta raddi ga mujibira. Ani na ɗauka mujibira sun tafi babu su, na ɗauka mujibira jabra labarin da ne aqidan jabra, domin karka ɗauka cewa innama yuridu Allahu li yu'adhibahum biha dinnan ka ce dama haka Allah ya so musu ya musu dukiya don ya azabta su. Su suka so mu kansu hakan, tunda su suka zaɓi rayuwar duniya maimakon lahira. Suka kasance suna musulmi da gangan jiki, amma zukatansu ba su tare da al'amuran mu'mini din, suna masu zagon ƙasa. Wannan ba aikin su bane. To ko Allah ta'ala kuma ya ƙyale su da abin da suke, shine ma'ana ya ƙyale su da abin da suke yi. Shi kansa da shirkan zuciyan ta zama musu musiba, sannan kuma rai ya kare suna kafiran su, su je su gama da Allah. Ba yana nufin dama can ko suna son su imani sai Allah ya hana su ba. Ne wannan kan ta gani sai in ta wuce an cika wanda da dai kila su shewa Taifa sun fama da mujibira din, amma yanzu ma akwai wani ra'ayi mai kama da jabra, ko ba lura akwai jabra, masu jabra suna cewa kaman komi dama haka Allah ya kaddara mu mutum ba yadda zai, wato Allah ya kaddara kafiri ya kaddara mumin, haka ne abin yake tafiya yadda ya riga ya kaddara. Haka nan ne. To menene amfanin aiko annabi da saukar da littafi da kira ga mutane su imani su kyautata aiki, alhali ba zai yi ba? Ana maka babaro da ke nan ko a ce maka ka imani alhali dama an rubuta ka kafiri, ba wanda Allah ya rubuta mashi kafirci. In mutum ya kafirta shi ya so, in yi mummuna aiki shi ya so. To amma da yake Allah na maganan cewa ka ƙyale, wato in mutum ya ɗauki matsayi na mummuna sai a bi shi da abin da yake so, shine abin da ake nufi. Amma mun sha fasara wa'annan, amma ne mamakin zan ga ce na kawo to kaga mujibara da suke ce kaza kaza, to ba haka fa yake nufi ba. In yana masa raddi sai kawo ayoyin da suke, to kaga ashe wannan jabara ba daidai bane, tunda kaga Allah ta'ala anan ya ce su suka ja maka su, ashe kaga suka ja maka su ba Allah ya ja musu ba kenan.
Wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Kuma suna rantsewa da Allah su suna cikin ku kuma ba su cikin ku, su mutane ne da suke rarraba. Wato a zahiran za a gansu suna tare da ku, amma a gaskiyar magana shine suna tare da wane ne? Maƙiyanku. Suna tare da ku a gangan jiki, amma zuciyarsu na tare da maƙiya, suna kai ma maƙiya rahoto. Amma na zaka suna sun rantse tsayin da suna tare da ku, amma su mutane ne yafraqun, wato suna rarraba. Yafraquna ya fasara shi nan ya khafuna minkum, yafraqun faraq na tsoro kenan. Yafraqun wato suna faɗin cewa suna tare da ku ne saboda suna jin tsoron ku. Wato tsoron kasantuwa tare da ku shi yasa suka yi nuna cewa inda suna rarraba yufarriquna za a ce, ba yafraquna ba. Yafraquna daga faraq shine khawf, yufarriquna ko su ne ainihin suna rarraba ke, amma ba yufarriquna ba ne, yafraquna. Su mutane ne wanda suke suna tsoron ku ne, wato ma'ana suna abin da ake ce ma, ko da ke akwai mutane sukan fassara taqiya da ma'anar munafunci. Taqiya ya bambanta da munafunci. Taqiya ɓoye imani, nifaq kuma ɓoye kafirci. Idan kana jin tsoron mutane, kai musulmi ne, sai kana jin tsoron mutane za su cuce ka, sai ka nuna musu zahiran kai ba musulmin ba ne, kai dan uwansu me kai munafunci kai, taqiya kenan. Kamar irin yadda aka rigingimu ɗin nan a Kaduna na kabilanci, in ya so ka in ka ga daidai wurin da kana unguwansu kaga suna cewa ba su son musulmi, sai ka manna cross ɗin, ka zama kafiri, sai su ce ya danwa, sai ka wuce abin. To kaga wannan shine ake ce mataqiya, ko ba lura ba. To shi ko munafunci shine shi munafiki, shi kafiri ne, amma yana jin tsoron musulmi, sai bayyana cewa shi ma musulmi ne. Taqiya kenan wannan. Faraqan minhu, tsoro sa haufan minhum ma, walakinnahum qaumun yafraqun. Su mutane ne masu suna tsoron ku ne, wato suna bayyana muku zahiri daban, alhali baɗin daban. Wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Mutane ne wanda suke nuna suna tare da ku saboda suna jin tsoro. Da ainihin suna da ƙarfin za su bayyana kafircin, kana tsammanin me za su yi? A tsakalkwalwa suna su kafirai ne. Inda kuma kafirai za su zo su ci ku da yaƙi su fi ƙarfin ku, sannan za su fito ta ƙi abin nan, farak ɗinsu ya kau, haufu ɗinsu ya kau, sun da ba su jin tsoron komai da gare ku, sai su bayyana kansu a tsantsan yadda suke, su nuna ashe ga alama ga inda suka kwana. Kamar da misali abin ya faru wanda Allah bai kaddara ya faru ba kuma zai faru ba, a ce su kafiran nan sun zo sun ci Madina da yaƙi sun kashe annabi, su wayannan munafukan mai za su yi? Me za su yi? Za su bayyana kafircin sun ce ai dama muna tare da ku, ba mu ke kawo muku labarin su ba, dama mu za ce musu ma wani bai sani ba, wani talakan kafiri bai sani ba, ko dan karabitin kafiri bai sani ba, yana neman ya rufe, ya ce ba kana tare, sai manyan sai ku ƙyale shi, tare muke, ba mu gushe ba muna musayan wasiƙu da tattaunawa, har yanzu shi ne ma ya ba mu asirin da muka so nan muka ci yaki. To nan me zai bayyana? Kafircin sa tsantsa. Da yanzu ko tun da musulmi ke da ƙarfi a inda yake, to ba zai iya bayyana masa kafircin ba, saboda haka sai bayyana masa shi musulmi. Wa minhum man yamzuka fi sadaqati fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatu. Daga cikin su akwai masu maka Oho, na yi tsallakin aya. Law yajiduna malja'an aw magaratin aw mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajma'un. Da a ce za su sami mafaka ko mashigi, magara inda da gar inda za su samu su fake, mafaka kenan, mudakhalan kuma mashigi inda su shiga su kuya su fake. To lawallau ilaihi wa hum yajma'un, da sun juya zuwa ga wannan mafaka din suna su kwane a guje. Wato ma'ana jumu shine ainihin su kwana na doki, wato amma nan koda da kafa ne sai a ce ya su kwana, ma'ana zuba a guje. Da a ce suna da inda za su fake don suna jin tsoron ku, wato sun sami sun ɗauke ku, sun ɗauki imanin nan nasu a matsayin garkuwa ne wanda ya kare su daga gare ku. Amma da suna da mafaka, kamar akwai da kafiran da za su ba su izza, da nan za su koma su fake su nuna ba su ba ku, su yi maku bara. Amma ba su da inda za su je ne, tilasta sa suna cikin ku suka bayyana muku zahiran suna tare da ku. Amma da a ce akwai inda za su je su tsaya da ƙarfinsu su bayyana adawansu kuma ba tare da suna jin tsoron ku ba, to da sun je da sauri ma, a sun je da sauri ma. Shine idan ya ce wahum yajmu, suna su kwani, wato ma'ana da sun je da sauri. Wa minhum man yarzumuka fi sadaqati fa in utu minha radu wa in lam yutu minha idha hum yasqatun. Daga cikin su akwai masu maka kirce, aibi kenan, ainihin akwai lamzu da hamz. Hamz ana so dai akan kirce da ya fice, akan yi ɗaya da hannu ɗaya da ido. Wailul likulli humazatin lumaza. Alhamz akan ce na ido ne, lamz kuma na hannu. Amma wani lokaci ne yakan zo da kinaya ga aibata abu, wato kamar ka san yadda mutum in munafikai suka da ido, in wani abu sai su yi da baki ko su kyallara ido ko su kaɗa hannu ko su murguɗa bakin sa ka wani iri haka, su dai sai a fashe da dariya. In wata wani yana magana sai su dubi juna sai su yaka da hannu sai a yi dariya. To lamzu kenan. In kuma a kyallara ido haka sai a yi wato mahaukaci ne, rabu da shi kawai, ko kuma wato in ya faɗi wata magana ana ganin ba da gaske bane sai haka, wato kaji ƙarya ba. To amma nan ba ya zo da suna yin lamzu ɗin bane, suna suka ne, ma'ana ba lamzun hannu bane suke, ko ba lura, suna suka ne. Yu'ibu naka ala taqsimiya, suna daga cikin su akwai masu aibata ka, masu zargin ka fi sadaqati akan rabon sadakoki. In an kawo zakkoki na wajibi da na nafila, annabi yana rabawa, da ganimomi ma duk. In aka zo ana rabon dukiya a ba wasu na wasu ya fi na wasu yawa, saboda shi manzo Allah yanda yake rabon nan yana la'akari da cancantan mutum ga abin da zai bashi, ya san abin da ya san masu bisa ma maslaha. Mai yiwa ya la'akari da bukata, mai yiwa kuma ya la'akari da jan hankali, mai yiwa ya la'akari da wani abu daban wanda shi yake ganin shi ya fi dacewa, ko ba lura ba. To kuma wa zai adalci in manzo Allah bai yi ba? Kun ga a ranar Hunain an ɗibi ganiman da ba a taɓa samun irinsa ba, saboda su mayakan Hawazin sun je da duk dukiyoyinsu fagen fama ne, sai duk dukiyoyin suka zama ganima. To aka yi ta rabo. To sai manzo Allah duk ya raba mutanen Makka saboda wata maslaha ta da har da kafiran cikin su, har da wanda a lokacin basu musulunta ba, kamar Safwan bin Umayya wanda ya bashi raƙumi 500, lokacin bai musulunta ba, ko da ke daga baya musulunta. To wannan saboda wata maslaha ta daban wanda annabi ya gani. Su wayannan mutane daga wanda ake so a jawo hankalinsa sai ya musulunta, sai kuma wanda ya musulunta amma yana da raunin imani. Su raƙumi da akuya na da muhimmanci a wurinsu. Su ko muminai sun yi imani da Allah da manzansa da zuciyarsu, ba domin samun wata riba ba ne, ba ma tsammanin ma za a ci wata riba. Sun tsaya kyama suka ba da jinainansu, aka karkashe su, suka sha wahala domin addinin nan ya nasara. Su ba wannan ne ya dame su su ko.
Su ko wannan yana cika musu ido, zai sa sanadiyan wannan wani mugun gaban da yake da na cewa yanzu gashi an ci su da yaƙi da mugun zafin ran da yake da shi, yana jin haushin annabi, sai wannan dukiyan ta dan kwantar da wannan zafin rai din, kuma ta sa shi fara bincike ka wannan wani irin mutum ne, ina duk na yi shekara shekaru ina gaba da kai, amma kuma kake min wannan kyauta mai yawa. Sanadiyan wannan sai ya imani, har ma ya kyautata imaninsa. Saboda haka shi annabi ya san menene maslaha, kuma lokaci tana yawan yi zo ya lura da wannan ya fi buƙata ya bashi da ɗan dama, wannan kuma yana da ɗan abubuwa a bashi ɗan kaɗan, kuma a bai zama ba a bashi ba, kuma yana iya wa'insu abin da ya la'akari da shi, kamar yadda yake rabon amfal dukiyan manzon Allah ne. Saboda haka yadda duk yasa ya yi ba ganima ba ce, ballantana a ce dama mayaka ake raba ma, kowa yana da kaso. To wannan kamar wannan yake nufi, in manzo Allah ya kason dukiya sai su riƙa suka, shine yalmizuka bi sadaqat, sai su riƙa sukan ka a wajen rabo. Bayan ya min haradu, in an ba su daga cikin dukiyar sai su yarda. Wa in lam yuqu minha idahum yaskhatu, in ba ba su sai ga sun shiga fushi. In aka raba sai aka ba su da yawa, kuma ma kar ka ce ba za su yabi annabi ne, ya kai ya ba mu da yawa, yau mun yi sa'a, yau abin nasa ya karkato ta ɓangaren mu al'amarin nasa, ce ka san yan kan nasa in ya juya wani wuri kuma sai ya kai wani wuri. To wannan dai to yayi, wato in dai an ba su yayi daidai, in ba a ba su ba kuma to lokacin sai su shiga fushi cewa an yi rabo ba a ba su ba ko an ba su kaɗan. Wannan kamar da nake ga muku, duk wa'annan ayoyi duk suna magana kan wa'ansu mutane ne. Na'am, mun faɗi sunan wani mutum guda ɗaya, sunan sa Jadd bin al-Qais, saboda shi bai fice ba, bai rayu bayan annabi ya riƙe babban mukami ba, to shi yasa ka ji sunansa ya fito dara da Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi ma sai ka ji sunansa dara dara ya fito, ba wani tsoro, saboda ba wanda zai zarge ka cewa ka zagi wani, alhali Allah ya yarda da shi. To amma sauran da su aka ba su yardan Allah, bakin mu namu. Daga cikinsu akwai masu sukan ka in ka yi rabo, in ka ba su da yawa su yarda, in baka ba su musu yi fushi. To wannan sunan su shiru. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. Da a ce su sun yarda da abin da Allah ya ba su da manzonsa. Kullum mun sha karanta ayoyi irin wani ma bayani cewa in ba a goma Allah da wani, ba a ce a larabci zai zama daidai ka ce ma atahumullahu wa rasuluhu, amma in ka zo kana fasara da Hausa ba za ka ce suka ba su ba, kar ka ce abin da Allah da manzonsa suka ba su, ka gwama ke, sai ka ce abin da Allah ya ba su da manzonsa. Ko ba lura ba, ya shi kamar yadda yake aka yi kira cewa yawa, don ba a cewa Allah da manzo a gwama su a yi masu tasniya, ko a gwama Allah da wani da wa'yansu a yi masu jam'i. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'min, ba ce an yurduhu ma ba, ba cewa haka. To inda sun yi domin bayarwan Allah shine bayarwan manzo Allah. Idan manzo Allah ya rabo, rabon wani ne? Rabon Allah kenan, shine ma. To da sun yarda da rabon da Allah ya musu, wanda shine wanda manzon sa yi, shine rabon Allah din, to da ya fi zama alkhairi gare su. Da sun yarda da wannan, wato da ya fi walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu, ba su kasan cikon magana, lakana khairan lahum kenan ma'ana. Wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, kuma suka ce Allah ya wadace mu, wato mun yarda da abin da Allah ya kasama ya ba mu, wato Allah zai ba mu daga falalansa da manzonsa. Inna ila Allahi ragimun, mu masu bida ne wajen Allah. To da ya fi musu alkhairi. Da aka suka ce idan manzo Allah yana rabo, In ya ɗebo ya baka suka ce masha Allah, masha Allah, mun gode, haka Allah ya kaddara kuma wannan kuma rabona ne, yau kuma Allah ya fuskanto min da wannan ni'ima, to na gode. Ran da aka bayar ba a raba ba a baka ba shikenan, shi ma sai ka gode, saboda ainihin ka ce kuma Allah ya so wasu kuma su samu, ni ma wancan karan na samu, wannan kuma yau kuma Allah ya so, kaga wancan karan an ba ni ba a ba wani ba, yau kuma Allah wani ya so ya ba ba, khalas. Da ya fi alkhairi, kaga wato ka sallama kenan. Amma sai su riƙa ganin cewa ainihin ba a ba su ba ne, an hana su. Kun san a karatun Nahjul Balaga mun karanta inda Hawarij suka tsiro tun a zamanin Annabi ne. Wannan Hurqus ɗin nan Zulhuwairisa yana da sunanaki daban-daban. Sudayya wane wane duk sunan shi ne dai. Mudlij wane ne, ga sunan sunanakin su daban-daban, shi ne dai duk mutum ɗaya ne. To shi wannan mutumin ya zo ya tsaya wajen Annabi ya ce masa ya Muhammad idil abin da yi ba ya ce ya Nabi Allah ba ne ko ya Rasulullah ba, sunansa ya kira shi ya Muhammad idil. Ya ce wai haka fa man ya adil illa ma adil, ya ce ma adalta idil. Sai wani ya ce ƙyale ni in filla wayan wannan munafikin. Sai manzo Allah ce ma wani a ƙyale shi, daga jinsinsa wasu mutane za su fito suna ficewa daga addini kamar yadda kibiya kan fice daga abin da aka harba shi ka fice kamar ba ta shiga ba. To kuma sai ya zama shine baban hawarijawa. To kaga irin wa'annan tun sun a lokacin Annabi ne suke. Ka sawala yadda mutum zai zo kira Annabi da sunansa. Yanzu ko sarkin gargajiya ne kana iya zuwa ka kira shi da sunansa, ka ce mashi yawa ne, ai sai fada su ce ya ne kana da hankali ko shi kawai ya zo ce ya kira shi da sunansa, ya ce masa eh, kuma ƙwalƙwalo irin wanda ya adalci, ya ce maka ya adalci. To irin su shi Hurqus shi ma sunansa zai faɗu, saboda shi Hurqus bai zama gwamna ba, kowa lura ba da ire-iren wa'annan. Amma gwamnoni ba su faɗuwa saboda muta al'umma ta fitinu da al'amuransu sosai, ta fitinu da al'amuran manyan mutanen da suka yi ma Annabi wa'annan abubuwan da muke faɗi duk da sunansu, tarihi duk ya sajjala, amma ba su faɗuwa saboda daga baya sun zama manya-manyan gwarazan addini, alamominsa kuma in ka ce su ne sai kawai hankali ya tashi, ya za a ce kamar wani shine zai kaza, a ranar tarihi ya sajjala su suka yi wannan abin, amma ba a faɗa ne saboda su mutane, saboda rashin ji, saboda jahilcin su, in suka je wajen ka su ce wai kai ka faɗa, alhali ba kana a lokacin, muna nan a lokacin da wannan abin ke faruwa, ba mu nan, yana littafi ne, kun ba mun ka rubuta littafin. Kuma za ka ga ruwayan waɗanda aka kai ka san su, ka san imanin su, ka amince musu, su suka faɗi haka. Wayansu bayan Allah waɗanda suke su ba su riƙe makamai ba, amma an san sun tsaya tare da Annabi har bayan ransu, sun tsaya kyam kuma, amma ba su riƙe manya-manyan mukamai sun yi abubuwa. To su suka faɗa kuma aka sajjala a littattafai manya-manya, kuma littattafan kuma cikin wanda har kai wanda ka yarda da abin da suka faɗa. Amma su ba malamin da sukan karanta sukan ce eh an san da haka ma nan, amma a daina faɗa. To mun daina faɗa, ba shi kenan ba, duk mu huta. Saura da me in aka zo aka ce mana ai su wayannan su ne addini fa, muna da haƙƙin mu ce ba mu yarda ba. Sai mu ce to gaskiya ba su ne addini ba, addini na da ma'abuta wa'annan lokacin Annabi ga abin da suke masa. Allah ba shi wanda ya ce su ne addini, sai mu ce to mun samu saɓani a nan, ka riƙe su, mu mun riƙe manzon Allah da iyalan gidansa.
To duk da an yi maganan sadakoki, to sai aka kawo ayan da take maganan to sadakoki ma ta suwaye. Na san da yake za mu dan ban sani ba ko ne ya kamata mu tsaya saboda lokaci na kurewa, kuma lokacin mu lalle ya kamata ya zama na mun mashi tsari, musamman in mun shiga Ramadan. Na duba gani ainihin yadda Ramadan zai kasance ga lokacin magariba. Yanzu magariba tana yi 7 saura ne, kamar 7 saura minti 10. To amma nan gaba zai ta raguwa ne, zai ta raguwa har ma kafin ƙarshen Ramadan sai ya zama kamar bakwai da ya zama kamar 6:30 ko 6 bai ma kai da haka nan ba. Saboda haka idan musamman kamar da ke wasu mutane sukan ɗauka lokacin buɗe baki shine lokacin faɗuwar rana na zahiri, alhali akwai faɗuwar ranar shari'a. Akwai rana takan faɗa a yamma ba a ganin gudan rana ɗin, amma tana nan a sashin da kuke. A wani misali da nake ba mutane shine inda za a ce akwai dogon gini irin yadda ake yayi yanzu wanda ake ce masa skyscraper, a samu gini hawa 17, hawa 20, har fiye ma, har hawa 30, har fiye duk ana yi. To muƙaddara akwai gini mai hawa 17, to sai ya zama na ƙasa ba su ganin rana, na sama suna ganin rana. To idan na sama da suke ganin rana bai halatta musu su sha ruwa ba, na ƙasa ya halatta musu sha ruwa tunda ba su ganin rana. Wannan yana nufin ranar tana nan ko da baka ganin ta. Akwai yadda ake gane faɗuwar rana. Bayan ka rasa qursu shams, in komai lafiya lau, ba kamar yanzu da muke da giragirai sun rufe mana. In ka rasa qursu shams a yamma, to ka duba humratul mashriqiyya a gabas. Akwai jajajajen rana wanda takan bari a gabas, wanda yake nufin tana nan sama na kallo ranan ke. To in ya ɓace, to shine rana ta bar sashin ku. To tsakanin faɗuwar rana na ɓacewanta na ido da ɓacewan haskenta a gabas, wannan jajatan gabas ɗin nan, ba shafaƙi ba a gabas, shafaƙi a yamma yake. Idan ta faɗa ga sashin ta, za ta bar ja a yamma inda ta faɗa. To shi wannan shi ake ce ma shafaƙi. In ya ɓace lokacin isha ke. To ba shi ne, ba shi muke magana ba, muna nufin shigen irin wannan shafaƙin yana bullowa kuma a gabas. In komi lafiya lau ba gira gida, ba rana ta faɗa za ka ga jaje-jaje a gabas. To in wannan jan ya ɓace, to ainihin rana ta bar sashen. To har wala ko da ta bar sashen ko ta shiga wani sashi, yamma na saman yamma na hango wani barbashin ta ko bai ganta ba, ko ba lura ba, saboda haka zaka ga jajatan wannan ɓangaren. In shi ma ya ɓace lokacin isha ya shiga. To magariba na hakika shine ɓacewan jajatan gabas. Tsakanin ɓacewan gudan rana da ɓacewan jajatan gabas duka duka bai fi minti 5 zuwa 10 ba. Saboda haka menene na mutum yana gaggawa ya je ya azumin sa ya ɓata, ya azumin sa ya ɓata. Cewa ainihin gaggawa da ga buɗe baki ba sunna ce. Sunna ita ce jinkiri da buɗe baki da jinkiri da sahur, duk duka su ne sunna. Jinkiri a wa'annan biyu su ne aka sani sunna sahihiya. Gaggauta buɗe baki da jinkiri da sahur ba wannan ba sahihin ruwaya ba ne. Sahihin ruwaya shine jinkiri da buɗe baki da jinkiri da sahur. Ma'anan jinkiri da sahur, ka jinkirta har sai gab da ketowan alfijir, amma za ka itiyadi ba itiyadi da yadda ba zai yiwu ka ci abinci alfijir ya keto ba. Wato a kabar kamar minti kamar 10 kafin keton alfijir. Kuma su ma masu faɗin lokutan na Kaduna ɗin nan, wanda suka rubuta Kaduna Timing Committee su haɗa, suna cewa kai itiyadi da barin minti 10 alal aƙalla kafin ka sha ruwa in sun faɗi na buɗe baki, kuma ka itiyadi da barin cin abinci aƙalla minti 10 kafin keton alfijir. To wannan kuma shine daidai, aƙalla ka jinkirta minti 5 bayan lokacin da aka faɗa. Ko ba lura ba, na faɗi wannan ne domin za mu riƙa ɗan tsayawa saboda musamman wanda suka zo daga nesa su ɗan iya sa musu komawa gida, musamman wanda suke nan zare dai akalla mutum ya ce gida. Mun san abubuwan hawa ga su ga kaman su ne, ban musamman ma mutum zai bi na haya ne. To kuma ga mutanen Kaduna sukan zo, mun san dai sai dai su ci gaba da haƙurin da suka saba yi, shan ruwa kan kullum a hanya ke.
Amma za mu ɗan bar tazara ya zama in azumi ya shiga za mu tashi kamar, za mu yi ƙoƙari mu tashi kamar 6, ko mu ɗan ƙara da kaɗan mu ta ɗan ragewa. Wato za mu yi la'akari da cewa mun bar tazaran kamar kila kamar akalla minti 45 kafin faɗuwa rana, don ya zama ya ishi mutum ya isa gida. Na Kaduna in ya garzaya ya isa ya sa tafi tare da ranar ya tana faɗa yana shiga garinsu. To amma za mu yi ƙoƙarin mu gama, saboda haka in aka ba mu haɗin kai a riƙa zuwa da wuri ne, ya zama 4:30 za mu iya fara. To in za mu yi haka nan zai zama yana da sauƙi, mun tashi in ba fara 4:30 za mu iya tashi 6, kaga awa 1:30 kenan ko? In kuma muka ɗan jinkirta to lalle sai mu ɗan ƙara, amma dai karatun mu za mu yi ƙoƙarin mu ga bai wuce awa 1.5 ba insha Allah. To insha Allah za mu tashi nan gaba inna masadaka to kan gaba ne insha Allah, ko da ke ci gaban magana ne. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu da shirye da shi ke da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma tubna warhamna wa thabbit aqdamana wa thabbit af'idatana wa aslih dhata bainana wa alif bain qulubina wa ahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur wajina al-fawahish ma dhahara minha wa ma batana wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil